Haka ya ba da gudunmawa mai yawan gaske a wajen hidima ma Alkur'ani da zamantakewa da zaman lafiya a Najeriya. Idan muka kalli rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta fannin gudunmawa da ya ba wa addinin Musulunci, ya kamata mu fara da fahimtar cewa a wajen Musulmi babu abin da ya kai Alkur'ani. Kuma shi ya sadaukar da rayuwarsa ce don Alkur'ani. Abin da zai nuna maka alaƙar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Alkur'ani shine tafsirinsa. Dukkanmu in muna yin tafsiri, ina nufin malaman ƙasan nan da waɗanda na sani ko da a waje ne, in ana tafsiri, manyan malamai ma ballantana irinmu, za ka ga mutum yana buɗe Alkur'ani ko in a zamanance ne kwamfuta, yana kallon rubutu yana karanta. Amma shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi in ya zauna baya kallon takarda. Kuma idan alaramma ya karanta aya, to za ka ga sai ya maimaita ayar da kanshi, sannan ya fassara ta filla-filla, daki-daki. Wannan ya nuna maka alaƙarsa da Alkur'ani har abin ya zama a jikinsa. Sannan kuma in ka duba gudunmawar da ya ba wa Alkur'ani, yanzu ka faɗi adadin azuzuwa da ya gina, ko gwamnati ta gina wannan ta yi ƙoƙari.
13,000.
Aji ɗai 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 a faɗin Najeriya, arewacin Najeriya, har da nan Abuja suna da makarantu. To wannan kaga gudunmawa ce ga Alkur'ani. Saboda gudunmawarsa ga Alkur'ani ya yi wa almajirai da yawa gata, waɗanda ba a san iyayen, wato ba wata alaƙa tsakanin shi da iyayensu, za a kawo su gidan shi su yi karatu su haddace Alkur'ani. Sannan ba na tsammanin cikin 'ya'yan shi akwai wanda bai haddace Alkur'ani tun kafin ya balaga ba. Duk wannan gudunmawa ce da aka ba wa addinin Musulunci. Sannan idan za a yi magana a arewacin Najeriya, kuma ana son murya mai gwaɓi wacce kowa ya ji ta zai karɓe ta da daraja, Malam Ɗahiru Usman Bauchi ake samu ya yi magana. Sannan ka duba gudunmawarsa ga Najeriya a kan ta zauna lafiya, za ka ga idan an samu wani abu wanda ya kamata a tada hankali, to Malam Ɗahiru Usman Bauchi yakan kwantar da hankalin al'umma kar a yi tashin hankali. Misali, an kai masa hari, amma in ka ga maganganun da ya fito ya yi na kwantar da hankali ne. An kai wa ɗalibansa hari, suna tafiya daga sun taso daga wajen shi, aka tsare su aka kashe su. Amma in ka ga maganganun da ya yi, maganganu ne ba na tashin hankali ba. Ashe yana ba wa ko ya ba wa Najeriya gudunmawa mai yawa wanda ba za ta kirgu ba wajen kwantar da hankali kar a yi tarzoma. Ina tuna wata kalmarsa da ba zan manta da ita ba da yake cewa mu ana ce mana ma "no trouble". Kaga dai bai cika magana da Turanci ba, amma kaga wannan ya faɗe ta, ya ce a duniya ana mana take, wato yana nufin su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ana ce musu "no trouble", ba tashin hankali. To kullum yana so, kasan kuma ƙasa irin Najeriya ba abin da take buƙata kamar zaman lafiya. Wannan ya nuna maka a wannan karantarwa tashi ta ƙoƙarin haɗo kan al'umma ita ta jawo za ka ga Ibira, Igala, Bayarabe, Bahaushe, Bafulatani, wane ne, kowa yana ƙoƙarin ya fahimce shi. Saboda me? Saboda ya yarda da irin Tawalu'unsa, ƙasƙan da kansa, da yadda yake ba da ilimi ba tare da bambanci ba, yana ƙoƙarin haɗa kan al'umma. Za ka iya saɓa wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi akan wani abu daban na addini, amma ba za ka iya saɓawa da shi akan cewa shi mutum ne mai ƙoƙarin haɗa kan al'umma da ƙanƙan da kai ba. Ba na manta daga cikin waɗanda suka yi a saɓani da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi akan fahimtar addinin Musulunci akwai Sheikh Jafar Mahmud Adam, kuma da ƙafarsa ya taka ya je har Kano, ya je masa ta'aziyya, kuma ya yi bayanai masu kyau na girmamawa ga shi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Kaga ya san adabul khilaf kenan. Akwai wani ilimi da ake kiran shi adabul khilaf, wato laduban saɓani. Na saba maka amma ina mutunta ka. To wannan shi ƙwararre ne akan wannan, wanda ya kamata malamai su koyi darasi daga ciki.
To in ana batun wato darussa game da shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma irin darussan da ya kamata ce a koya game da rayuwarsa, a kasantarsa wanda yana da 'ya'ya kusan sama da 100, shin wani ƙalubale ke gaban 'ya'yan wajen ganin yadda ya sadaukar da rayuwarsa? Yana da damar ya ji daɗi, ya more, ya hole yadda yake so, amma ya sadaukar da rayuwar domin yi wa addinin Allah hidima. Shin wani ƙalubale ne ga zuri'ar Sheikh Dahiru Bauchi game da irin sadaukar da wa da yi wa rayuwarsa?
Wato ƙalubalen shine, idan kana da mahaifi da ya yi gini, to wajibinka ne ka ƙarasa ginin nan in ba a gama ba. In an gama, to ka yi ƙoƙari ka yi maintaining ɗin shi, wato ka dinga kulawa da shi kar ya koma baya, kar ya rushe. To Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yi gini, duk da cewa ya ɗora 'ya'yan shi akan wata turba. So da yawa za ka ga a Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi yana wakiltan baban shi akan abubuwa da dama. Wannan ya nuna kenan kaga ya yi musu tarbiyya, ya ɗora su akai. To kada bayan shi kuma su manta. Na san kuma ba za su manta ba, in Allah yadda, da taimakon Allah za su ɗora akan abin da mahaifinsu ya yi.
To masu kallo da sauraron mu, shirin Ina Dalili ke zuwa muku daga nan kafar 'yanci ta gidan rediyo da talabijin na Liberty da ke nan birnin tarayyar Najeriya na Abuja. Kuma muna tattauna ne da fitaccen malamin addinin Musulunci nan da ke nan birnin tarayyar Abuja, wato Sheikh Muhammad Nur Khalid, kuma shugaban cibiyar kira da kuma yada addini, shugaban cibiyar bincike da yaɗa kiran Musulunci. Kuma muna tattauna ne game da darussa game da rayuwar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Za mu ji hutun rabin lokaci, mun dawo za mu ci gaba. Ku dakace mu. Ya Sheikh, san da ƙoƙari.
Sannu.
Ha, kai ƙoƙari, Sheikh.